نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna wa Allah godiya da ya haɗa mu a yau wannan yammaci na Lahadi, 11 ga watan Ramadan, shekara 1436 bayan hijirar ma'aikin Allah Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina. 27 ko? Haka ne? Da 8 ga watan 6 na shekara ta 2015 miladiya. Daga nan masallacin jami'ar ATBU inda muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma, muna nan tare da ku a cikin Suratul Ma'ida, kuma mun karkare zuwa aya ta 26. Yau za mu tashi daga aya ta 27. Allah ya mana muwafaka mu karanta daidai, mu yi bayani daidai, mu fahimci daidai, mu yi aiki da daidai. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر، ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك. قال إنما يتقبل الله من المتقين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق. Kuma ka karanta musu labarin ‘ya'yan annabi Adama maza guda biyu bisa gaskiya, iz qarraba qurbanan, a yayin da suka gabatar da wata sadaka, fatuqubbila min ahadihima, sai aka karɓa daga wurin ɗayansu, walam yutaqabbal min al-akhar, amma ba a karɓa ba daga wurin ɗayan. Qala la aqtulannaka, wanda ba a karɓi nasa ba sai ya ce ni ko tabbas sai na kashe ka. Qala inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Shi wanda aka karɓi nasa sai ya ce ai iyaka Allah yana karɓa ne daga wurin masu taƙawa. Ubangiji maɗaukakin sarki yana yi mana magana akan Banu Isra'il. Har yanzu ba a gushe ba, abubuwan da ake gaya mana suna da alaƙa da Banu Isra'il da wace irin izina ya kamata mu mutanen yanzu mu ɗauka akan rayuwar Banu Isra'il. Allah ya gaya mana cewa Banu Isra'il waɗansu mutane ne waɗanda an jarrabi zukatansu da yawan hasada, da yawan ƙyashi wa wani, da yawan baƙin cikin a ce wani ya samu wani abu na alheri. Wannan abin da suke da shi ya shafi junansu kuma ya shafi har annabawan Allah suna musu. Shi ne Allah Maɗaukakin sarki yake gaya mana cewa wannan mummunar ɗabi'a tana da mummunan tasiri akan rayuwar ɗan adam. Domin farkon rayuwar ɗan adam, lokacin da bil'adama ya fara ɗora ƙafarsa akan wannan duniya domin ya rayu, farkon saɓon da aka fara yi wa Ubangiji Maɗaukakin Sarki shine kisan kai. Kisan kan kuwa ya faru ne sakamakon tasirin hasada. Shine Allah Maɗaukakin Sarki yake gaya mana Munin hasada da munin tasirinta da abin da za ta iya jawowa na lalata zuciya da lalata ayyuka da kuma lalata al'umma gaba ɗaya. A sanadiyar hasada mutum yana iya komi. A sanadiyar ƙyashi na wani abun da Allah ya so ya ba wani, wani kuma Allah bai so ya ba shi ba, idan dai akwai hasada, to shaiɗan yana iya zaburar da mutum ya aikata aikin da zai iya zama, wato zai iya ruguza dukkan ayyukansa, kai ba ma nasa bai iya ruguza ma ayyukan al'umma ko ya ruguza alherin al'umma in dai akwai hasada. Shine Allah Maɗaukakin sarki yake ba mu labari akan waɗansu ‘ya'yan Annabi Adam guda biyu. Malamai magabata sun gaya mana, malaman tafsiri, kuma ma har an ruwaito shi, Ibnu Abi Hatim ya ruwaito da isnadinsa zuwa Abdullahi Ibnu Abbas, Allah ya ƙara yarda gare shi da babansa, wanda wannan isnadi Ibnu Kathir ya ce isnaduhu jayyid, ya ce isnadi ne mai kyau, cewa Annabi Adam alaihi salam, kun san shine farkon ɗan Adam da Allah ya fara halitta, kuma shine farkon wanda ya fara taka wannan ƙasar tamu a matsayin jinsi na bil'adama. Lokacin da ya sauko duniyan nan, su biyu ne kaɗai, daga shi sai matarsa Hauwa. Allah Maɗaukakin sarki kuma ya ƙaddara a cikin ƙaddararsa azaliya cewa mutane za su yaɗu su cika wannan duniyar har a kai zuwa abin da muke yanzu. To kuma haka ba zai yiwu ba sai ta hanyar auratayya da kuma hayayyafa. Shi Annabi Adam yana da aure, matarsa ɗaya. Don haka sai suka fara hayayyafa. Lokacin da suke zaune a aljanna, zama a cikin aljannan da suka yi, sun zauna zuwa lokacin da Allah ya ga dama, ba su haifu ba. Sai da suka zo wannan duniya, mun gane haka ne ta batun Allah maɗaukin sarki ya ce, qala bita, ku fita ku biyu. Kaga su biyunsu suka bar aljanna. Da suka zo nan duniyan nan, Nana Hawwa sai ta fara haihuwa, kamar yadda Allah ya ce, falamma taghashaha hamalat hamlan khafifa. Ta ɗauki ciki sai ta fara haihuwa. Da ta zo haihuwa, sai tana haihuwar 'ya'ya guda biyu a cikin ciki guda, tana haihuwar tagwaye. Kuma ta zo haihuwa, takan haifi namiji ne da mace. In ta zo haihuwar na gaba, sai ta sake haihuwar namiji da mace. Da yaran nan suka girma, ana buƙatar a fara haɗa aure. Shi Annabi Adam, matar da ya aura, Nana Hauwa, daga jikinsa aka halicce ta. Yanzu kuma sai aka fara haɗa waɗanda suka fito daga jikin uwa da uba, saboda a lokacin haka lalura ta ƙaddara, babu waɗansu daban da za a ce su za su aura, dole su ne dangin juna kuma 'ya'yan ciki ɗaya, dole su za su yi aure. Amma alal aƙalli ai ana iya saɓawa, don haka sai a ɗauki wa sai ya auri ƙanwa, ya kuma sai ta auri ƙani. Haka ake saɓawa har aka zo kan daga cikin 'ya'yan Annabi Adam guda biyu, akwai wani da ake ce masa Habil, akwai wani da ake ce masa Kabil. Habil ɗin nan yana da 'yar uwarsa mace, Kabil shi ma yana da 'yar uwarsa mace, kowanne an haife su tagwaye. Yadda aka saba, sai aka gaya wa 'ya'yan nan cewa kai Kabil za ka auri 'yar uwar Habil, Habil kai kuma za ka auri 'yar uwar Kabil. To amma kash, shi Habil 'yar uwarsa, an fahimta ko? 'Yar uwarsa ta fi, wato 'yar uwar Kabil ta fi kyau. Don haka shi Kabil sai ce shi 'yar uwarsa wadda suka fito lokaci ɗaya shi ita yake so. Wancan kowa ya riƙe nasa. Cinaka in cinawa ba rowa ba ne ko? Sai ce shi gaskiya a bashi tasa 'yar uwar, wancan ma ya riƙe tasa 'yar uwar. Annabi Adam ya ce ba haka za a yi ba, yanda aka saba kenan, bayan da za ka yi ka auro da kuka fito tare tun daga yanda ake yi. Sai ce a'a, shi ba zai auri wannan mummunar ba.
Shi wancan ya auri ‘yar uwarsa, ni ma auri tawa. Annabi Adam sai ya ce musu, to in dai haka ne, ya za mu yanke wanda Allah ya zaɓa akan shi zai auri ‘yar uwar wato Habil, tunda ita ce duka kowa yake so? Shi Habil shi bai ce dama dole wai shi yana son wancan ‘yar uwar wannan ba, ‘yar uwar Kabil kenan. Shi bai ce dole yana so ba, shi duk wanda aka bashi shi yana da miƙa wuya bisa ga siyakin da muka gane a nan. Amma shi kuma wannan shine ya ƙe ƙasa ƙasa, don haka saboda shi ne yasa dole sai an yi wannan ƴar. Don haka sai Allah Maɗaukakin sarki sai ya nuna wa Annabi Adam, Annabi Adam sai ya ce to kowa ya kawo abin sadaka, kowa ya kawo abin da yake da shi, sai zai ajiye. Wanda Allah ya ɗauka daga ciki to shine wanda zai auri ‘yar uwar Kabil. Idan kai Kabil wanda kuka fito da ita lokaci guda, idan taka sadakar ce aka karɓa to sai ka auri ‘yar uwarka. Idan kuma wancan ne aka karɓi sadakarsa to shine zai aure ta, kai kuma sai ka yi haƙura ka tsaya akan yadda aka saba. Sai ce ya yadda a yi haka. Sai shi Habil sai ya kawo kabsh, ya kawo rago. Shi kuma Kabil, shi kuma manomi ne, sai ya kawo kayan abinci. Da suka zo suka ajiye suka koma gefe. Yadda aka saba yi a da shine in Allah zai karɓa zai kawo wuta ce ta zo ta ɗauki abin ta cinye. Da haka sai suka koma gefe suna jira. Shine Allah ya ce mana sai aka karɓi wato na Habil, ba a karɓi na Kabil ba. Kabil da ya ga haka sai ya ce, a to ni ko akan ka auri wannan gara in yi eliminating ɗinka ka tashi a aiki ni in auri ‘yar uwata. Saboda idan dabara da ba da sadaka da hikima da lalama da magana ba ta sa ka bar ni in auri wanda nake so ba, to ai kuma ƙarfin tuwo zai iya sa in auri wanda nake so. Don haka la'aqtulannaka, tabbas sai na kashe ka. I will kill you. Zan kashe ka saboda in yi abin da nake so. Shi ko sai ya ce, a kisa me kai na kisa? Ni ba zan yi kisa ba, ni ba zan yaƙe ka ba. In kai za ka kashe ni, to ni ba zan sa hannuna a ce ni zan kashe ka ba, ni ba na kisan kai. Don haka shi ko wannan ransa ya tabbata, ransa ta bashi cewa lallai fa sai ya aikata wannan aika aika, don in bai bari to fa lallai fa ba fa za a yi abin da yake so ba. Shi kuma soyayya ta riga ta rufe masa ido, mahaukaciyar soyayya kenan. Don haka kuwa sai je ja ɗan uwansa nan ya kashe shi. Sai zama shine farkon laifin kisan kai da aka fara yi a duniya. Ya kashe shi, daga baya kuma sai zo ya damu. Ya kashe shi amma kuma ga gangan jikinsa kuma a jiya wurin baya motsi. Ashe haka mutuwa take, to yanzu tunda ya mutu haka zai ta zama? Ya zan yi da shi? Sai ya damu. Shine Allah Maɗaukakin sarki sai ya turo da hankaka guda biyu, ɗaya matacciya, ɗaya kuma mai rai. Wannan mai rai ɗin sai ta zo tana tona ƙasa, sai ta ɗauki wannan matacciyar sai ta tura ta a ciki, ta binne ta, ta rufe. Sai ce, a ashe yanda ake yi kenan. Ashe in an kashe mutum ko mutum ya mutu sai a binne shi ba wanda zai gani. Don haka sai zai tone, ya tone, ya tone, shi ma sai ya rufe shi. An fahimta ko? To wannan labarin, wannan abin da ya faru a wancan lokacin, labari ne na gaskiya wanda ba tatsuniya ba. Shine Allah Maɗaukakin sarki yake so ya ja hankalinmu a nan, mu al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mu ga irin wannan hali na hasada wanda su Banu Isra'ila suka kwaikwaya ko suka gada, wanda asalin tushensa ya zo ne daga wurin wannan wato abin nan sharrubnai Adama, mafi sharri daga cikin 'ya'yan Annabi Adam guda biyun nan, don a cikinsu akwai khairubnai Adam, akwai sharruhuma. To wannan abin da suka ɗauka, mu sai mu ɗauki izina a kai. Menene darussa da za mu ɗauka a kan wannan labari da yake takaitacce amma mai ban al'ajabi, kuma Wanda yake cike da darussa shine abin da za mu ji a karatun yau. Ubangiji madaukin sarki ya ce mana watlu alaihim naba abnai Adam, bi ma'ana waqsus alaihim khabara ibnai Adama bil haqq. Ka gaya musu labarin ‘ya'yan Annabi Adamu guda biyun nan, labari na gaskiya, bil haqq. Inna hadha lahuwal qasasul haqq, nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq. Inna mathala Isa inda Allahi ka mathali Adam. A'a, Allah maɗaukin sarki yake cewa bayan ya faɗi magana akan Annabi Isa, sai yake cewa wa innahu lal haqqu min rabbik. Don haka dai labarin da duk Allah yake bayarwa labari ne na gaskiya. Shine Allah ya ce mana labari ne wanda yake na tabbas, baka neman jin ƙarin bayani a ko'ina. Waɗannan 'ya'yan Annabi Adam ɗin, idh qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima. Alqurban shine ma yutaqarrabu bihi ila Allah azza wa jal. Sai dukansu biyu suka gabato da abun da suke so a karɓa, shine qurban, abun neman kusanci zuwa ga Allah ko abun sadaka. Fatuqbila min ahadihima, sai aka karɓa daga wurin ɗayansu. Waɗannan guda biyun, bi ma'ana fatuqbila min Habil wa lam yutaqabbal min Qabil kenan. An karɓa daga wurin ɗaya, ba a karɓa na ɗaya ba. Kala, shi wanda ba a karɓi nasa ba sai ce la'aqtulannaka, na yi alkawari tabbas sai na kashe ka. Qala inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Ai abin da yasa Allah bai karɓi naka ba shine Allah yana karɓa daga wurin masu takawa ne. A cikin wannan akwai darussa. Darasi na farko shine dukkan labari da zaka ji a cikin Alkur'ani to shine ƙarshen gaskiya. Allah maɗaukakin sarki shine alhaq. Zalika bi anna Allah huwa alhaq wa anna ma yad'una min dunihi huwa albatil. Allah shine alhaq, kuma Alkur'ani ma alhaqu ne. An gane ko? Sannan kuma dukkan abin da muke ji a wurin Allah Maɗaukakin sarki to ba wata gaskiyar da ta wuce shi. Saboda haka idan Allah ya ba da labari a cikin Alƙur'ani, baka buƙatar dole sai an yi maka ƙarin haske daga wurin labarai da suke na Isra'iliyat. Abin da ake nufi da Isra'iliyat shine labaran da ake bayarwa wanda aka samo a wurin Banu Isra'il ko a cikin littattafansu. Irin labaran nan waɗanda a cikin addinin Musulunci ba mu samu ƙarin bayani na e ko a gaskiya ne ko ba gaskiya ba. Wannan shine ake nufi wato Isra'iliyat. Irin waɗannan labaran waɗanda ake ce musu Isra'iliyat, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana idza haddathatkum banu Isra'ila fala tusaddiquhum wala tukadhibuhum. Idan Banu Isra'ila sun ba ku labari, kada ku gaskata, kar ku ƙaryata, ku yi shiru kawai. To tunda an ce kar ku gaskata, kar ku ƙaryata, kenan ya zama tatsuniya daga cikin tatsuniyoyi kenan. Don haka ba dole ba ne sai an same shi kafin labari ya ƙara daɗi. A cikin abubuwan da muka faɗa ɗin nan, wannan da muka karanta da labarin jiya, akwai abubuwa da yawa wanda cikin labaran Banu Isra'ila da tatsuniyoyinsu za ka samu abubuwa da yawa da aka ƙara waɗanda kullu ha yustaghna anha, za a iya duka ka rabu da su ba sai ka ji su ba. Shi Alƙur'ani in ya zo yana baka labarin muhimmin abin da yake so ka ɗauka ne, ba dole sai ya baka details ba. Details ɗin da yake baka shine na abin da kake buƙata, amma ba abin da kake so ka ji ba. Yanzu ai kun ji iya labarin da na zo baku a taƙaice, na baku a jumlace ne menene ya faru. Amma akwai tafasil waɗanda suke cikin Isra'iliyat waɗanda ba ma buƙatar su. A cikin labarin da muka bayar jiya na Banu Isra'ila da Annabi Musa lokacin da aka umarce su su je su yaƙi waɗannan jabbarin, ai akwai labarai da yawa da ake bayarwa cikin Isra'iliyat cewa waɗannan mutanen waɗansu mutane ne masu girman jiki wanda suke kwanciya akan kunne ɗaya kuma su lulluɓu da kunne ɗaya. Kaga daga jin wannan labarin kasan Isra'iliyat. Akwai labarin cewa suna da girman da lokacin da Annabi Musa ya tura waɗannan nuqaba ɗin suka shiga wani lambu, sai mai gonar ya shigo, sai ga wasu mutane kamar mutane amma suna motsi, ga su kamar yadda kake ganin ƙwari. Sai ya tsinki inabinsa, sai ya ɗebe su ma, sai ya haɗa da inabin, sai haka ya ga a suna motsi kuma ga su. To in ba labari ba, mutanen da kuka shigo za ku zo ku yaƙi waɗannan, kuma a ce sun ɗauke ku a hannu, kuma a hankali ya nuna cewa a ce za ku zo ku yaƙe su.
Kuma inabin da su suna roƙo, suna so su zauna a cikin garin ne, kuma an ce an tsinka inabin, amma inabin girmansa ɗaya da mutanen. To in mutanen sun fita, in sun zo, yara su ci inabin? Ta irin waɗannan labaran ne za ka ji an ce ai asalinsu sauran wanda suka rage na Adawa ne, shine aka samu wasu burbuɗi. Adawa kuma Allah maɗaukin sarki ya ce allati lam yukhlaq mithluha fil bilad, ba wani a gari da aka sake halittar irinsu, sun ƙare. Kuma Allah ce hal tuhissu minhum min ahadin aw tasma'u lahum rikza. Kuma haramun ala qaryatin idza wa haramun ala qaryatin ahlakna annahum la yarji'un. In sun mutu sun mutu kenan, ba a sake yin wasu irin Adawa ba. Irin waɗannan labaran ne zaka ji an ce wani guda ɗaya da ya rage daga cikinsu da ya mutu, aka zo za a binne shi, sai aka rasa yadda za a binne shi. Mutanen garin nan suka binne kai, mutanen wancan garin suka binne ƙirji, ɗan garin can suka binne kafa. Shine wani ya ce to ku tambaya mun shi, ai ku tambaya mini mai labarin nan, shi abin da ya fi bashi mamaki shi ai wai ya za a yi a binne shi, ya aka yi aka binne shi. Shine wani ya ce ku tambaya ɗakin da ya jinya a wurin da a binne shi. Ba ya jinya a wani ɗaki ba kafin ya mutu? Kaga daga jin wannan ka gane cewa tatsuniya ce. To Isra'iliyat ba a buƙatar su. Na faɗi wannan ne saboda za mu wuce labarai da yawa ko a nan ko a wasu surar, ba za mu mai da hankali akan kawo irin wannan ƙarin labarai masu ƙarin gishiri ba, saboda galibinsu tatsuniyoyi ne waɗanda ba sa kawo wani sabo a cikin hukunci akan a haramta ko a halalta. Iya abin da suke yi shine su sa waɗanda yake ƙasas ya je yana jin daɗin ƙarin labarin da ake da ƙarin gishiri. An fahimta ko? Don haka Allah ce bilhaq, wannan shine asalin labari na gaskiya. Abu na biyu da muke fahimta a cikin wannan ayar shine wato bambanci tsakanin shari'o'i na zamuna. Waɗancan lokacin su in ana so a yi determining wane ne Allah zai zaɓa akan abu, shine sai ku kawo abu a fili sai wuta ta zo ta ci. Mu yanzu ana yin irin wannan? In mutum ya zo ya ce maka yanzu za a yi haka ta hanyar neman sa'a, ka ajiye wani abu ka gani, to wannan tsafi zai maka. Kar mutum ya zo ya ce maka zai kawo wannan, to wannan boka ne. Ya ce ka kawo abu a ajiye, za ga wuta ta zo ta ci, to aljaninsa ne ya turo. An fahimci wannan ko? Shari'a ce ta waɗanda suka wuce mu a yanzu wannan abun baya aiki. Ba da haka ne ake gane Allah ya karɓi kaza ko kaza yana da kyau ko kaza sa'a, shin ka auri wance ko kar ka aure ta, aje wani abu a nan za ga wuta ta zo ta ci, gashi a cikin aya, ƙarya ce. An fahimta? Abu na biyu da muke na gaba da muke fahimta a cikin wannan ayar shine wannan mutumin da ya ce qala la'aqtulannaka, sai na kashe ka. Wannan shine illar da hasada take da shi. Hasada tana iya sa ba wai kawai kana jin kyashi kana ganin mutum yana da abu kaza ba ko zai samu kaza, a'a, har ma zai iya sa ka ji kwata-kwata kar ma ya zauna a duniyar. Hasada tana iya sa mutum ya kashe kansa da kansa ma shi, kada shi ma ya zauna ya ga abun bakin ciki. Hasada tana da illa ƙwarai da gaske. Shi yasa farkon abin da ya zama saɓon Allah a duniya shine hasada. Farkon abin da aka fara saɓawa Allah da shi a sama kafin a shigo duniya shine girman kai. Waɗannan abubuwan guda biyu idan aka fitini mutum da su, to wallahi wannan ya gama taɓewa. Ya zama an fitine ka da girman kai ko kuma an fitine ka da hasada da ƙyashi ma wani. Don Allah jama'a, waɗannan ayoyi suna nuna mana cewa mu zama muna da zuciya wadda take faratas akan kowane mutum. Kada mu zama muna jin baƙin ciki da abin da Allah ya ba wani. Sannan kuma in abin da Allah ya ba mu kuma kar mu ji girman kai, mu rinka gani mun fi waɗansu. Duk abin da kaga Allah ya baka kafi wani, Allah ya baka ne don ya jarrabe ka ya ga yaya za ka yi. Allah bai baka ba saboda dalilin kafi wani, a'a, Allah ya baka ne saboda shi ya ga dama, haka Allah yake yi. Ahum yaqsimuna rahmata rabbik nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Haka Allah yake raba rayuwar nan, wanda ya bashi kaɗan, wanda ya bashi da yawa. Inna rabbaka yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir, wani a bashi kaɗan, wani a bashi da yawa. Wannan abin da Allah yake din baya nufin cewa shine Allah ya fi son wani ko wani ya fi wani daraja, a'a, shi Allah yana yi ne yanda ya ga dama don ya jarrabi wanda aka bashi. Don haka kai da aka baka jarabawa, kana cikin jarabawa kuma kana girman kai. An fahimta da kyau? Don haka mu kiyaye waɗannan abubuwa guda biyu, kuma dukansu cututtuka ne waɗanda a cikin zuciya suke. Mutum in yana da su, zuciyarsa ce take tayar masa da hayajan ɗin yin su, ba wai a gangan jiki yake ba, baka gani a fili. Wanda yake da shi Shi yasa Allah ya ce wa min sharri hasidin idza hasad, ka nemi tsarin Allah daga mai hasada, saboda sai dai Allah ya kare ka, don ba za ka gane wane yana da hasada ba. Hasada idan ta yi yawa wa mutum, takan zo masa ciwo wanda yake kame a jikin idonsa, wanda shi ma bai san yana da shi ba. Wallahi in mutum yana da ciwon hasada mai tsanani, idan ya kalle ka sai ka faɗi da ciwo. Shine ainu hasid. In mutum ya yi nisa, ya kai makura wajen hasada, to zai iya zama in ya kalle ka kana da abun hawa, sai hasadar ta taɓa shi a cikin zuciyarsa. Idan hasada har yayi hasadar, to kana iya kana tafiya ka je kai hatsari, motar ta kama wuta, gidan ya cinye, barayi su zo su yi kaza. Wannan duk saboda dalilin hasada. Ayin kenan. Sannan girman kai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yake da girman kai ba zai shiga aljanna ba. Sai wani ya ce ya Rasulullahi, ni ina son ado, ina son kwalliya da kwalisa, wannan ma yana daga cikin ado? Manzon Allah, yana daga cikin girman kai? Manzon Allah ya ce wannan ba girman kai ba ne, wannan Allah yana son shi. Ya ce abin da ake nufi da girman kai shine rena mutane da kin gaskiya. Kana ganin kowa ba kowa ba ne, kai ne wani, saboda Allah ya baka wani abun da su bai basu ba, ko menene abun. Sannan haka kuma wato kin gaskiya, a gaya maka gaskiya ka ga cewa kai waye isa ya gaya maka, sai dai kai abin da ka ga dama shine za ka yi, ko abin da kai ka fahimta, amma abin da wani ya fahimta kuskure ne aka gaya maka, kai ba za ka karɓa ba. Wannan shine girman kai. Allah ya tsare mu. A ƙarshe muna fahimta a cikin wannan ayar cewa ko addu'a aka yi ba kowa Allah yake karɓar nasa ba. Inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Sannan ibadar da muke yi ɗin nan ba kowa ne Allah yake karɓar nasa ba ai. Saboda wannan ai iz qarraba qurbanan, kowa ma yayi nasa ibadar, ba kowa ya kawo sadakan ba. Amma don kayi sallah dole ne Allah ya karɓa? Sai in kana da takawa Allah yake karɓa. Don ka ba da sadaka dole ne Allah ya karɓa? Sai kana da takawa Allah zai karɓa. Don ka yi azumi dole ne Allah ya karɓa? Sai kana da takawa Allah ya karɓa. Haka aikin hajjinka, haka duk wata ibada. Saboda dukkansu sun bayar, kowa ya yi aikin, amma komawa zuciya ake a ga waye mai takawa. Inna ma ya taqabbalu Allahu minal muttaqin. Shi yasa ya zo a cikin athar Abu Dhar, Allah ya ƙara yarda gare shi, yake cewa da a ce ina da tabbacin Allah ya karɓa mun sallah ƙwaya ɗaya daga cikin sallolin duk da na yi, ya ce da ya fi mun duniya da abin da ke cikinta. Amma ya ce bana da tabbacin Allah ya karɓa, saboda Allah ce inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin, Allah yana karɓa daga wurin masu takawa. At-taqwa ha huna, takawa kuma a zuciya take. Ina da ita, bana da ita, fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Allah shine ya san wane ne ya fi takawa. Don haka kada mutum ya ruɗu da cewa ya aikata, a'a, ya fi damuwa da cewa shin yana da takawar da Allah zai sa Allah zai karɓi abu. Kuma da takawa ne ake gane rankin ɗin mutane a duniya. Inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya fi takawa shine wanda ya fi girma a wurin Allah. An fahimta? Mu je alaramma.
لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك.
Na'am.
إني أخاف الله رب العالمين.
Na'am.
إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار وذلك جزاء الظالمين.
La'in basatta ilayya yadak, idan kai da za ka miƙa hannunka ka shimfiɗa zuwa gare ni, litaqtulani, don ka kashe ni, ma ana bi basitin yadiya ilayka li aqtulak, ni ba zan shimfiɗa hannuna gare ka don in kashe ka ba. Inni akhafu Allah rabbal alamin, ni kan ina tsoron Allah ubangijin talikai. Inni uridu an tabu'a bi ithmi wa ithmik, ni ina so ne ka wayi gari da alhakina da alhakinka, fatakuna min ashabin nar, sai ka kasance daga cikin 'yan wuta. Wa zalika jaza'u zalimin, wannan kuwa shine sakamakon azzalumai. Shi Habil ya ci gaba da ce masa la'in basatta ilayya yadak, ai la'in madatta yadaka ilayya, idan da zaka miƙa hannunka da niyyar zaka kashe ni, ma ana bi basitin yadi ilayka li aqtulak, Ni ba zan rama ba, kuma ni kan ba zan kashe ka ba. Inni akhafu Allah rabbal alamin. Ba wai ba zan kashe ka ba don bana da ƙarfi, ba wai don ba zan kashe ka ba don ni ma bana son auri wannan ɗin, ba wai ba zan kashe ka ba don saboda kafi ni ƙarfi ko kafi ni damar kisa. A'a, abin da yasa ba zan kashe ka ba shine ni ina tsoron Allah ne, ba kai nake tsoro ba. Inni uridu an tabu'a bi ithmi wa ithmik. Ni bi ma'ana inni uridu an tarji'a bi jarimati qatli wa ithmika alladhi irtakabtahu qabla qatli. Ina so ka tara laifuffuka na, ka ɗauki alhaki na, sai zama duk laifin da na ɗauka tunda ka kashe ni ya zama kai za ka kwashe mun damuwar. Sannan kuma ga kuma naka laifin da naka laifuffukan na rayuwarka, sai ka haɗa, fatakuna min ashabin nar, ka je ka faɗa a wuta. Ina maka wa'azi kar kai haka don zai kai ka wuta. Wa zalika jaza'u zalimin. Allah ya ce wannan shine sakamakon azzalumai kuwa. Duk wanda ya aikata laifi na kisa, to lallai ya shiga cikin azzalumai, kuma sakamakonsa shine wuta. Abin da muke fahimta a cikin wannan wurin shine shi Habil ya ce ko da ka yi niyyar kashe ni, ni ba zan kashe ka ba. Wannan ya nuna mana cewa a musulunci kullum ka zama in ana maganan cuta ne, gara a ce an cuce ka a maka dariya akan a ce ka cuta a maka tafi a maka ihu. Kullum ko da za a maka ele ne, gara a ce kai aka cuta akan a ce kai ka cuta. Ko da mutane za su ce kai ne gwani, kar ka cuci wani. Shi yasa shi ya ce ni ba zan kashe ka ba, gara kai ka kashe ni ka ɗauki alhakina. Don haka wannan yana nuna cewa a musulunci ana so mutum ya zama yana da haƙuri da kamewa akan kada ya aikata kisan kai. Duk iya gwargwadon yadda za ka iya, ka kame kanka, kada ka yadda jinin wani ya zuba sakamakonka, sanadiyarka. Ko da da kuskure ne, ka yi iya ƙoƙarinka kada kuskuren ya faru, ka toshe duk hanyoyin da za su iya sa kuskure ya faru irin na kisan kai ta hanyarka, ballantana kuma ganganci. Wannan dalilin ne ya sa ya tabbata a cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wasiya wa Uthman ibn Affan cewa kashe ka za a yi, amma ka yi haƙuri. Don haka Uthman ibn Affan, Allah ya ƙara yarda gare shi, lokacin da aka zo kashe shi, mutanen da suka shigo kashe shi suka zo suka same shi, sai waɗansu suka zo sun yi ta kawo cappa daga cikin sahabbai da abokansa akan za su kare shi. Ya ce kada a sanadiyya ta aje a kashe wani, kar a zubar da jinin wani, domin in kun zo makami suka ɗauka kuma kun ɗauka za a kashe mutane da yawa. Gare ya zama victim ɗin mutum ɗaya ne. In suka kashe ni shikenan sun huta, shikenan ni magana ta ta ƙare, amma kuma su ma abin da suke buƙata sun ƙare, shikenan ba za su kashe wani ba. Amma in kuka ce za ku yi retaliating, to zai zama kuma za a yi kashe-kashe da yawa. Ni kuma bana so a zubar da jini, ballantana wani ma kar ya kashe wani, ballantana ne in rama. Sai zauna abinsa har suka kashe shi bai rama ba. Sannan abu na biyu shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa akan ya zama in za ku yi kisa wani yana neman ya kashe ka, yana magana akan wato yanda malamai suka fassara shi akan abin da ya faru na fitintunun da suka faru a lokacin sahabbai. Ya ce gara ka haƙura a kashe ka akan ka kashe wani. Ya ce kun ka khairi ibnai Adam, ka zama kamar mafi alherin 'ya'yan Adam guda biyu na. Wai mafi alherin shine Habil. Ya ce ka zama kamar sa, kai ka haƙura a kashe ka yafi maka akan a ce kai ka kashe. An fahimci wannan? Abu na biyu da muke fahimta a cikin wannan shine, shin wannan yana nufin cewa in mutum ya zo kashe ka sai ka tsaya salala sai a kashe ka, sai ka zama kamar doya ko dankali a sassara ka? Shin wannan ya nuna cewa musulunci bai zo da self defense ba? Shin ya nuna cewa musulunci bai zo da nuna mutum shaja'a da cewa kada ka bari wato a tare munkar, kar ka bari a kashe wani kuma kar ka bari a kashe ka ba? Eh, lallai musulunci ya zo da wannan. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce ijma'i ne ma na malaman musulunci akan self defense. In mutum ya zo zai kashe ka, ka kare kanka, ko da ka kashe shi kuma baka yi laifi ba a wurin Allah, lada ma ka samu. An fahimta ko?
Wannan abin da aka faɗa ko dai ya zama shar'u man qablana ne wanda shi ba zai aiki a zamanin mu ba, ko kuma ya zama shi abin da yake nufi, kai kana nufin kashe ni, ni kuma ba zan taɓa yin nufin in kashe ka ba, sai dai kai ka kashe ni abinka, ni kan ba da nufin in kashe ka. Ma'anan ma ana bi basitin yadiya ilayka li aqtulak, bi ma'ana la abtadi'u qatlak, ni ba zan yi ƙoƙarin fara in kashe ka ba. Wannan saboda dalilin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ke cikin Sahih Bukhari da Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idhal taqal muslimani bi sayfayhima fal qatil wal maqtul fi nar. Idan musulmai biyu suka fuskanci juna da kisa, to da wanda aka kashe ya mutu da wanda ya yi kisan dukansu suna wuta. Sai aka ce hadal qatil, mun riga mun san hukuncin wanda ya kisa, shi yana wuta, amma wanda aka kashe kuma fa, me yasa shi kuma yake wuta? Yace li annahu kana harisan ala qatl sahibihi, saboda shi ma ya mutu yana ƙoƙarin ya kashe wancan ne. Don haka in dukansu biyu sun yi niyyar kisa sai suka haɗu, to kaga babu tun self defense kenan. To wannan in aka kashe ka ka mutu dan wuta, shi ma wanda ya kashe ka shi ma dan wuta ne. An fahimta? Kaman kun je za ku yi faɗa, kun yi niyyar faɗa, wanda ya cire wuka, wanda ya cire wuka. Ba haka matasa suke yi ba? Ko su sha ƙwaya su ce a je a bugu. Sannan wanda duka ga irin wannan shine wanda zaka ga yana da saurin ma abu kaya ka ji ya ce zan kashe ka, yana faɗan kalman kisa a wurinsa kamar wani abu ne mai sauƙi, zan kashe. To wannan ɗabi'a ce ta wancan mutumin, shi ya fara wannan la'aqtulannaka, ba ɗabi'a ce ta mutanen kirki ba. Duk wanda zaka ji kalman kisa a bakinsa ba da wuya, kawai ya mai da ran mutane kamar na kiyashi. To in mutane suka yi haka, in sun mutu duka 'yan wuta ne. Amma a maganan da aka yarda da shi a hadisi shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisin Abu Huraira, ya ce wani ya zo ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulullah, ya ce ya kake gani idan wani ya zo mun yana so ya ƙwace dukiyata da ƙarfi? Sai annabi ya ce, sai wannan ya ce in bashi? Annabi ya ce kar ka bashi, ba kai kai gumi ka nemi kuɗinka ba. Ya ce in ya zo ya ce kawo kuɗi, money, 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 ka ce no, no money. Sai ce ya Rasulallah, a ra'aita in qatalani? Ya ce ya Rasulallah, in ya cire makami da niyan zai kashe ni don ya ƙwace fa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce faqatilhu, kai ma ka yi ƙoƙarin kai ma ka kashe shi don ka tsare dukiyarka. Sai wannan bawan Allah ya ce ya Rasulallah, fa in qatalani? Ya ce in ya kashe ni fa? Sai ya ce fa anta shahid, kai mutuwar shahada. Ya ce fa in qataltuhu, in ni na kashe shi fa? Sai ce fa huwa finnar, ka kashe dan wuta. Wannan hadisin yana cikin Sahih Bukhari da Muslim. Sannan wani hadisin kuma da yake cikin Jami'u Tirmidhi da Abu Dawud da Nasa'i, wanda Albani ya inganta shi a cikin Irwaul Ghalil, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa man qutila duna malihi fa huwa shahid. Duk wanda aka kashe shi yana ƙoƙarin tsare dukiyarsa yayi shahada. Wa man qutila duna irdihi fa huwa duna ahlihi fa huwa shahid. Kana ƙoƙarin kare iyalinka, mutuncin matarka, sai aka kashe ka, kayi shahada, ko yarka ko mahaifiyarka ko wata danginka. An gane ko? Wa man qutila duna dinihi fa huwa shahid. Wanda aka kashe shi akan addini shi ma yayi shahada. Yace wa man qutila duna damihi fa huwa shahid. Wanda aka kashe shi akan jininsa yana so ya kare kansa kar a kashe shi, shi ma yayi shahada. Don haka wannan ya nuna mana cewa a musulunci mutum ba zai tsaya haka kawai bagas a kashe shi ba. Ranka bai da arha, yana da tsada, to kai ƙoƙari ka kare kanka. Idan aka kashe ka kayi shahada. Idan kai ka kashe kuma ka kashe banza, ka kashe dan wuta, kamar ka kashe kare ne. An fahimta ko? Shi yasa a musulunci, ko da a Islamic criminal law, akwai defense, akwai abin da ake ce self defense, yana aiki a musulunci. Kamar yadda kuma ya tabbata a cikin dokoki na conventional law, a constitution in Nigeria section 33 ya tabbatar da cewa duk wanda ya kashe wani ta dalilin self defense, shi ma wani yana da defense, ba abin da za a masa. Amma in ba haka ba, to kar ka yadda ka taba wani. To amma wannan self defense in kaga zaka iya ne fa, akan dukiya kenan nake faɗa. Akan abin da ba za ka iya ba, aka ce kawo kuɗi, kuma baka da makami, baka da abin da za ka iya, ba za ka iya kashe shi ba, yana da makami ya nuna maka bindiga, to ɗauki kuɗi ka bashi kawai ka zauna lafiya. In Allah ya da Allah zai baka wani. Amma in kaga za ka iya, yana da bindiga yana nesa, ko za ka yi tashi sama, ko za ka yi irin na fim, ka sayan da za ka yi, in za ka iya ka samu ka kashe shi ka yi. Amma in ka ga ba za ka iya ba, an nuna maka bindiga, to an yi irin haka da yawa kuma an kashe mutane, sai ka ɗauki dukiyar ka bashi. Nan manzon Allah yana gaya maka abin da in za ka iya ne.
Ba yana ce maka dole ba ne. Jama'a, an fahimta? Muna fahimta daga cikin wannan aya cewa idan mutum ya kashe wani, to zai ɗauki laifin wancan ɗin. Shi yasa ya ce inni uridu an tabu abi ithmi. Wanda ya tabbata a cikin hadisi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutumin da ya zalunci wani ta hanyar kashe shi, an ji ranar kiyama za a ɗauki laifin wancan ɗin sai a ɗora masa. To kaga ya nuna cewa inni uridu an tabu abi ithmi, mutum zai wayi gari da laifin wani. Idan ka kashe wani, to duk zunuban da ya tara kuma yana kanka, banda zunubin kashe shi kenan, banda naka zunuban. Sannan wannan ya nuna mana cewa wanda ya kisan kai yana cikin wuta, fatakuna min ashabin nar, sai ya ka shiga wuta. In dai kai kisan kai, sai ka shiga wuta. Wani irin kisa ne ake shiga wuta? Shine na zalunci. Wa zalika jaza'u zalimin, shi muke fahimta na gaba. Kisan kan da shari'a ta yarda da shi, shi baya sa a shiga wuta. Me yake iya halatta a kashe mutum a musulunci? Za mu zo mu ji kaɗan a cikin ayar da take gaba. Allah ramma, mai Allah ya ce?
فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين.
Na'am.
فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه. قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين.
Fatawwa'at lahu nafsuhu qatla akhi, sai ransa ya raya masa cewa ya kashe ɗan uwansa. Faqatalahu, sai ko ya kashe shin. Fa asbaha min al-khasirin, sai ya wayi gari daga cikin masu asara. Fa ba'atha Allahu ghuraban yabhathu fil ard, sai Allah ya aiko da wata hankaka, wani hankaka yana tono a cikin ƙasa, liyuriyahu kaifa yuwari sau'ata akhi, don ya nuna masa yanda zai suturce gawar ɗan uwansa. Kala, yana haka yana cewa ya wailata a ajastu an akuna mithla hadha al-ghurab, ya kai cona, yanzu ni na gaza in zamo kamar hankaka ma, fa uwariya sau'ata akhi, in san yanda zan iya suturce gawar dan uwana. Fa asbaha minan nadimin, sai ya wayi gari cikin masu nadama. Fatawwa'at lahu nafsuhu, ay fasawwalat lahu nafsuhu wa zayyanat lahu nafsuhu wa hayya'at lahu nafsuhu, zuciyarsa sai ta gina masa cewa an yaqtula akahu, cewa ya kashe dan uwansa nan. Fa qatalahu, bimana fa ata'a nafsahu, sai ya bi wa ransa sai ya kashe shi. Ubangiji ya ce mana an kashe shi ne abin da nake faɗa ɗazu. Ta yaya ya kashe shi? Ya kama shi, ya shaƙe shi, ya caka masa. Allah bai ga mana ba, shine muhimmi ba. Muhimmi shine yayi mai ya kashe shi. Fa asbaha min al-khasirin, sai ya asara, khusrana dunya wal akhirah, asarar duniya da lahira. Duk wanda ya kashe wani dole sai yayi asara duniya da lahira, kuma dole sai yayi nadama, kuma dole sai ya ga sakamako tun a duniya. Jinin mutum yana da tsada ƙwarai da gaske. Sai Allah ya ce da aka yi haka, fa ba'atha Allahu ghuraban yabhathu fil ard, bimana fa arsala Allahu ghuraban yabhathu fil ard, wato sai Allah ya turo da hankaka wanda yake tono a ƙasa, bimana yanbutu fil ard, a'a, abin nan, yahfiru fil ardi hufra, yana tono a cikin ƙasa, liyuriyahu kaifa yuwari sawata akhi, don ya nuna masa yadda zai suturce dan uwansa, bi ma'ana kaifa yadfanu juthmana akhihi, ya zai binne wannan gawar. Hankaka ya haka ya binne shi, kuma sai ya zo yana nadama, yana ce ya kai cona, a ajastu an akuna mithla hadal ghurab, yanzu har hankaka ma ya fi ni basira, ban san yanda ma, saboda kawai ya rikice. Wannan shine sakamakon kisan kai, ka kashe kuma hankalinka ya kwanta. Fa asbaha minan nadimin, sai ta nadama. Muna fahimta a cikin wannan cewa zuciyar mutum, innan nafsa la ammaratun bisu, shi yasa Allah ya ce fa tawwa'at lahu nafsuhu.
Duk wani aika-aika da mutum zai iya yi, zuciyarsa ce take iya sa shi wannan. Wannan zuciyar ga ta 'yar ƙarama, amma duk wannan gangan jikin ita take regulating. In ta yi kyau, kai ma ka yi kyau. In ta yi muni, kai ma ka yi muni. Wannan gangan jikin duk ba shi ba ne. Wannan ɗan ƙaramin abun da yake cikin jiki, da yake cikin ƙirjinka, wanda ke watsa jini, wallahi shine gaba ɗaya kai ɗin. An gane ko? Gaba ɗaya ɗan adam shine wannan, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi. Don haka wannan ya yi kisa, kuma zuciyarsa ce ta sa shi. Don haka jama'a, mu yi hankali da zuciyarmu, kada mutum ya bi zuciyarsa. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce mana kada mu yi mata ɗa'a. Fa amma man tagha wa athara al-hayata ad-dunya fa innal jannata hiya al-ma'wa. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa. Kada ka bar zuciyarka, ka hana ta abin da take so, ka ba ta abin da take buƙata. Kullum ina ga mana bambanci tsakanin so da buƙata. Abin da kake so shine abin da zuciyarka ta ɓangaren hagu yake sa ka yi. Abin da kake buƙata shine abin da zuciyarka na ɓangaren dama ke buƙata. Kowa a jikin zuciyarsa akwai ɓangaren alheri, akwai ɓangaren sharri. Kowa a cikinmu kuma haka ne, sai ka hana wannan ɗin. Mutum ɗaya ne kawai a cikinmu wanda aka cire masa ɓangaren shaiɗan a ciki, shine Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tun yana yaro ɗan shekara 6, kamar yadda Anas ibn Malik ya faɗa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ƙarami sun fita wasa da yara, sai mala'ika Jibrilu ya sauko, ya ja shi, ya koma da shi gefe, ya kayar da shi, ya sa abin nan ya tsaga ƙirjinsa, ya ciro zuciyarsa, ya wanke zuciyar nan, ya cire ɓangaren shaiɗan ɗin ya jefar, ya mayar da ita, ya ajiye ta a gurbinta bayan ya wanke ta da tasa wanda take ɗauke da ruwan Zamzam, ya ɗaure, ya ɗinke. Anas ɗan Malik ya ce har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya, in ya buɗe ƙirjinsa muna ganin alamar ɗinkin wannan sajiri. Farkon heart surgery kenan da aka yi a duniya, amma mala'ika Jibrilu ne wa Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To ni da kai duka muna da wannan gurbin shaiɗan ɗin. To sai ka yi ƙoƙari ka yaƙi abin ka hana. Amma haka kawai kyauta ka bar zuciyarka, to za ta yi abin da take so ne. Ka hana ta, sai dai ka bata abinci, shine abin da take buƙata. Allah ya sa mu dace. Muna fahimta a cikin waɗannan ayoyi cewa maganar da Banu Isra'ila suke faɗa, ko kuma wasu malamai ma daga cikin malamai, hal Alhassanul Basari, Allah ya masa rahama, yana daga cikin wanda suka faɗa, kuskure ne, cewa wannan labarin ba 'ya'yan Annabi Adam na cikinsa ba ne, daga cikin Banu Isra'ila ne. Wannan ayar ta nuna ba haka ba ne, kamar yadda Imam Muhammad al-Aminu Shankiti yake faɗa cikin tafsirinsa, ya ce wannan ayar da aka ce ya bahathu fil ard, da Allah ya turo hankaka don ya koya masa yadda ake binne mutane a cikin mutanen Banu Isra'ila, a ce har zamanin amma ba su yadda ake binne mutum ba, mutum ne suka mutu. Ya ce dole lokacin da ba a taɓa ganin mutuwa ba ne, ba a san yadda ake binne mutane ba, shine 'ya'yan Annabi Adam na cikinsa. Wannan magana kuma huwa kama kala rahmatullahi ta'ala alai. Sannan wannan ayar tana nuna mana cewa ashe haƙƙi ne na mutum in ya mutu dole a binne shi. Wannan ƙasar ita ce asalin gidanmu na ƙarshe. Alam naj'al al-ardha kifatan ahya'an wa amwata, da kuna da rai da kun mutu, wannan ƙasar ita ce makomarku. Allah ce kuma summa amatahu fa aqbarahu, dole ka mutu kuma dole ka shiga kabari. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Daga ita aka halicce mu, daga cikin ta za mu koma, kuma daga ciki za mu tashi. Don haka in mutum ya mutu dole ne a binne shi, wajibi ne. Bayani akan hukunce-hukuncen binne mutum da hukunce-hukuncen mutuwa da hukunce-hukuncen da suke da alaka da wato janaza, wannan sai mun zo aya wata mai munasaba da wannan mashigar. Amma dai a yanzu dai abin da muke faɗa shine wajibi ne in mutum ya mutu, haƙƙi ne, faradi ne na kifaya. In wasu sun ya sauka akan wasu, in ba ka ba duk mutanen gari sun yi saƙo. Idan dai aka samu wani ya mutu aka bar gawansa yana wari wa mutane, na farko warin zai cutar da mutane ya kawo cuta, sannan kuma alfarmar ɗan adam ta wuce a bar gawarsa haka ba a binne ba. Don haka wajibi ne a binne shi. Wanda za suka fi haƙƙi akan binne shi ne ‘yan uwansa, sannan sai kuma sauran mutane. An gane ko? Sannan haƙƙi ne na musulmi su binne musulmi, haƙƙi ne na waɗanda ba musulmi ba kuma su binne wanda ba musulmi ba. Amma musulmi yana iya binne wanda ba musulmi ba idan ya zama na cewa ya zama masa lalura.
Saboda dole a binne mutum don kar ya zama cuta, ko da ba musulmi ba ne, za a tone rami ne kawai a sashi a ciki a rufe, kamar yadda hadisin Abu Dawud ya nuna lokacin da Ali ibn Abi Talib babansa ya mutu, ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce ka je ka tona rami ka rufe shi. Don haka idan ya zama maka lalura ba wanda zai yi, sai ka yi haka, amma ba za a yi masa abubuwa irin na musulmi a wajen binne shi ba. An fahimta ko? Kuma ba za a binne shi a makabartar musulmi ba, musulmi kuma ba za a binne shi a makabartar da ba na musulmi ba. Sannan kuma muna fahimta a cikin wannan ayar cewa wato nadama tana yin amfani ne a lokacin da ya kamata ya amfani. Wannan mutumin ya yi nadama ai, fa asba minan nadimi, Allah ya ce ya yi nadama, amma nadamar ta masa amfani? Bata masa amfani ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa duk wanda ya kashe rai har duniya ta nade, duk wanda ya kashe rai, sai wancan dan annabi Adam wanda ya fara yin kisan kai ɗin nan sai ya samu kamashin laifin kisan kan da wannan yayi. Kaga wannan ai ya jawa kansa bala'i, saboda shine shi ya koya wa mutane. Ya ce li'annahu awwalu man sanna al-qatl, domin shine wanda ya fara sunnanta wa mutane a duniya kisan kai. Don haka duk wanda ya kisan kai wancan sai ya samu alhaki. Yanzu mutum nawa aka kashe a duniya? Shi yasa dan uwana ka ji tsoron jinin dan adam. Duk wanda ka kashe a sanadiyarsa ko a sanadiyar koyi da kai wani ma yayi haka, ko a sanadiyar bin umarninka ko ƙarƙashin jagorancinka mutane suka yi ta kashe-kashe, duk wanda aka kashe yana kanka. Bayan kuma laifin wancan shi ma ba za a bashi nashi laifin, sannan kuma za a baka daidai gwargwado abin da aka bashi sai a ƙara maka. Allah ya tsare mu. Mu ji alaramma.
من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس
Na'am.
أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi. Min ajli zalika, saboda wannan abin da ya faru, katabna ala bani Isra'il, sai muka hukunta akan banu Isra'il, annahu man qatala nafsan bighairi nafs, cewa duk wanda ya kashe rai ba tare da wata rai ba, au fasadin fil ardi, ko kuma ba tare da wata barna a bayan ƙasa da take iya wajabta kisa ba, faka annama qatala nasa jami'a, to kamar ya kashe dukkan mutane ne. Wa man ahyaha faka annama ahya nasa jami'a, wanda kuma ya rayar da wata rai din to kamar ya rayar da dukkan mutanen duniya ne. Walaqad ja'atuhum rusuluna bil bayyinat, su banu Isra'il, don ka gane alaka tsakanin waɗannan ayoyin da magana akan banu Isra'il. Su banu Isra'il lallai manzanninmu sun zo zuwa gare su da hujjoji mabayyana, thumma inna kathiran minhum ba'da dhalika fil ardi lamusrifun, sa'annan sai dai kuma da yawa daga cikinsu bayan hujjoji sun zo musu a bayan ƙasa su masu wuce gona da iri ne, su masu laifi ne. Allah ya ce abin da ya faru ɗin nan, bi ma'ana bi sababi martakabahu ahadu ibnai Adam min aljarima, wannan laifin da wancan ya aikata nan, katabna ala bani Isra'il ai shara'na alaihim, muka wajabta wa banu Isra'ila, muka sa ya zama doka daga yanzu, annahu man qatala nafsan bighairi nafs, bi ma'ana man asaba nafsan muharramatan, duk wanda ya kashe rai wanda aka haramta kashe ta, faka annama qatala nasa jami'a, kamar ya kashe duk mutane ne. Wa man ahyaha bi ma'ana wa man imtana'a min qatliha, duk wanda ya kuma ya tsaya bai kashe wani ba, ko kuma yayi ƙoƙarin ceton ran wani, faka annama ahya nasa jami'a, kamar ya rayar da duniya ne gaba ɗaya. Saboda ai sababi ne, in ka kashe wane sanadiyar wane, shi kuma in ka kashe wane, wane ma ya kashe wane, wane garin ramawa ai haka, to zai zama duk duniya za a yi ta kashe mutane kenan.
Sannan kuma in kai ka tsaya baka kashe wane ba, wane ma ya tsaya bai kashe wane ba, duk an tsaya haka, to kun rayar da duniya gaba ɗaya kenan. Shine Allah ya ce su Banu Isra'ila ja'atuhum rusuluna bil bayyinat bil hujajil wadiha wal barahinil qati'a, hujjoji sun zo musu. Thumma inna kathiran minhum ba'da dhalika fil ardi lamusrifun, ay la mutajawizuna al hudud, suna ƙetare haddin Allah. Duk abinda Allah ya ce ayi nan sai su yi can, abinda Allah ya ce kar ayi sai su aikata, abinda Allah ya ce ayi kuma sai su ki. A cikin wannan aya muna fahimtar cewa idan mutum ya kashe rai ɗaya, to kamar ya kashe mutanen duniya ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, na rantse da wanda raina ke hannunsa, a ce duk duniya ta tashi ya fi sauƙi a wurin Allah sama da ka kashe mumini guda ɗaya. Sannan kuma in mutum ya rayar da duniya, ya rayar da mutum ɗaya, to kamar yana rayar da duniya ne. Ka taimaka mutane su rayu, kada ka taimaka wajen mutane su abin nan, ka kauda rayukan mutane a duniya. Sannan kuma muna fahimtar cewa abin da yake iya sawa a kashe mutum a duniya shine abubuwa guda biyu: ko ya zama shi ma ya kashe wani, ko kuma ya aikata laifin da yake iya wajabtar da kisa. Bi ghairi nafsin, ya zama ta hanyar kisasi kenan, au fasadin fil ardi, ta hanyar wato aikata laifi mimma yujibul qatl, wanda zai iya sa a kashe wani, a kashe mutum, kamar kafirci da shirka. Allah ya ce qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir. Kamar kuma wato laifuffuka na kamar fashi da makami, wanda shine abin da zamu ji a cikin darasinmu na gaba. Kamar kuma laifuffukan da suke iya kama da wannan, wanda suke iya sa a ce a yanke mutum hukuncin kisa. In dai mutum ba haka ba, bai cancanci kisa ba, to aka kashe shi, to ko dai ya zama a to in aka yi haka lallai kamar an kashe duk duniya ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ran mutum musulmi baya halatta a kashe shi sai dai da ɗaya daga cikin uku: ko ya kashe wani, ko kuma ya zama cewa ya zama wato wanda ya taba aure kuma ya yi zina, ko kuma mutumin da ya ridda. Kaga waɗannan guda biyun suna cikin au fasadin fil ard. Na farkon kuma yana cikin man qatala nafsan bi ghairi nafs, ya zama cewa annafsu bin nafs ta hanyar kisasi kenan. Duk wani abin da ka san za a iya kashe mutum akai, kana iya kiyasi, yana iya shiga cikin au fasadin fil ardi ko ya shiga cikin bi ghairi nafs. Shi bi ghairi nafsi ne ta hanyar kisasi in wani ya kashe wani. Don haka dai wannan darasin yana nuna mana girman rayukan mutane da kuma darajar wato alfarmar ran mutum da jininsa. Sannan wannan darasin yana nuna mana illar da hasada take da shi ga ɗan adam. Sannan kuma wannan darasin yana nuna mana tsananin kishin namiji ya fi tsananin kishin mace. Mata, Allah ya saka muku da alheri. Mace ce za ta iya haƙura ka mata kishiya ɗaya, ka mata kishiya biyu, ka sake mata ta uku, su zauna su huɗu, kuma su zauna a gida ɗaya, kuma suna cin abinci tare, wata bata sa wata guba ta mutu ba. Mata, Allah ya saka muku da alheri da haƙurin ku. Kuna haƙuri da mu, mun san ba kwa so, amma Allah ya ba ku lada. Sannan wannan kuma ya nuna mana cewa ɗa namiji a sanadiyar mace yana iya mutuwa kuma yana iya kashe wani. Wannan abin da ya faru fa akan mace ne. Saboda haka soyayya tana da haɗari ƙwarai da gaske. In za ka yi soyayya, ka yi wanda za ka iya. Shi yasa in za ka yi soyayya, ka yi a inda za a soka. Shi yasa Annabi sai ya ce tazawwajul wadud, wanda suke son ku kuke son su. Kar ka je ka nemo wanda ka san ba za ta soka ba, ka zo ka kasa bacci, ka kasa cin abinci, kana jin haushin wane, kana jin haushin wane. A'a, ka ɗebo daidai iya ruwa daidai gari wanda za ta soka. Ai komin yanda kake a wani garin kai local champion ne, sai ka je ka nemi daidai da kai. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Lokaci ya cika, abin da ya zama daidai a cikin darasin nan Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.